Anbiya'i wal mursalin. Dukkanin da yabo da jinjina, dukkanin yabo, godiya da jinjina sun tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana a kuma wannan dare, ranar Alhamis, daren Juma'a, 29 ga watan Zulqa'ada, wanda in an ga wata a wani guri zai zama gobe kenan insha Allah ta'ala, 1 ga watan Zulhijja, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1445 da 40 da na'am da 45, wanda yake daidai da 6 ga watan 6 miladiya na Annabi Isa alaihi salam shekara 2024. Muna dai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dacewa cikin dukkanin ababen da muke aiwatarwa a koda yaushe. Kurakurai da suke tasowa daga gare mu, muna neman yafiya da gafara daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Daidai ɗinmu, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana, ya sa mana a mizaninmu na kyawawa. A wannan zama, zama ne zai zama kamar zama na farko wanda zai zama kamar martani na kuma farko zuwa ga jikan shehi, wanda tun a baya ya yi ta surutayya da hauka da hayaniya da bankaura, amma muka ja baki muka yi shiru, muka ce ba za mu tanka masa ba. Dalili ko a lokacin mutuncinmu ba ma namu mutuncin ba, mutuncin malaminmu yake taɓawa. Shi malaminmu ya ce matuƙar mutuncinsa za a taɓa, mu ƙyale shi. Mun yi kai kawo da shi Dakta, muka ce ai mu a tamu fahimtar hatta mutuncinka, tunda akan abin da ya shafi harkan addini ne, dole mu fito mu yi magana don mu kare ma shi, kusan zai zama wajibi. Sai yake nuna cewa a'a, matuƙar dai mutuncinsa ne, to kawai shi mu fita harkarsa, mu ƙyale shi. Muka kuwa ƙyale shi ɗin. To ya yi silsila masu yawa wajen cin mutunci da zage-zage da ƙazafi da ƙage mashi babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah. Muka ja baki ko muka yi shiru, muka kuma yi haƙuri. Allahumma in ka ga mun fito mun yi magana, sai abin da ya shafi ƙarerayen da suke da shubuhohi, sai mu fito mu yi bayani. Kuma in da mu yi bayani, mukan fito mu zo da hujjoji na nunawa, na hoto, na rubutu, na sauti, duk mukan zo da su, ba irin hayaniyarsa da kwamacala da haukan da yake yi ba. To waɗannan kwanaki da ya ga cewa ya yi haukan, ya yi haukan, ba wanda ya tanka, sai ya ce to yanzu kuma bari ya koma ya fitar da maitarsa a fili, shine ya fara yaƙan sunna da Ahlus sunna wal jama'a. Tun daman ana ta kan zargi cewa ana ganin cewa kamar zai bar sunnan, tun daman bai riƙi sunnan wata aba wacce take mai muhimmanci a gare shi ba. To ana ganin ya bar sunna, wasu na ganin zai bari, wasu na ganin ya bari, ya koma tafiya ta ɗariƙa. Ba mu gaskata maganar ba sai yanzu da ya fito ya fara wasu maganganu, ya fara wasu maganganu. Maganganun nan du mai hankali idan ya saurare su, babu uzuri za ka iya ba mu wannan jikan shehin ta kusa ko ta nesa, ba za ka iya ba shi uzuri ba. Domin in zai yi magana a kullum har ma yakan ce wasu na ce masa mahaukaci, shi ba mahaukaci ba ne. To yanzu ya kore hauka daga gare shi. Na biyu kuma shi bai yadda shi jahili ba ne, domin ma yakan nuna cewa sauran mutane su ne jahilai. Allahumma in a guri, in ban da guri guda da ya zo ya ce shi jahili ne, ya jahiltar da wanda suke gabansa da sa'annin iyayensa da wanda ma sun girmi iyayen nasa, ya jahiltar da su gabaki ɗaya. In ban da wannan gurin yana nuna cewa shi mai ilimi ne. To maganganun nasa sai ka rasa irin surkulle da hayaniya da ke cikin maganganunsa.
To muka fahimci cewa yanzu ya fara taɓa sunna kai tsaye gadan-gadan, wanda kuma sunnar Annabi sallama layi ne ja da duk wanda ya taɓa ba za a bar shi ba, ko da kuwa ya yi da'awan cewa shi mabiyin sunnar ce, babu yadda za a yi a bar shi. In mun koma kafin mu zo wannan babi da nake so in yi magana a kayi, wanda zan sa bidiyonsa ne mu saurara mu ji me yake faɗi, saboda ganina shine kamar mutane da yawa ba su fahimci hatsarin maganganun wannan jikan shehin ba. Shi yasa muke so mu saka sai mu yi nazari mu kalli waɗannan maganganu. Wallahi shi ya buɗe wannan ƙofa, mun ce daman mu ba za mu buɗe ta ba sai dai in shi ya buɗe. An je an ɗauko babban kwaɗo an garƙama ma ƙofa, aka je aka ɓoye kiɗin. Da lalime-lalimen wannan jikan shehin ya je lalimo kiɗin, yanzu ya zo ya buɗe ƙofan. Kuma da ya buɗe ƙofan, da ya ɗau kwaɗon sai ya wurga ƙasan teku ta yadda babu hali a zo a sake kullewa. To shi yasa mu ko muka shigo ta wannan ƙofan. Yanzu mun shigo ƙofan, da mu same shi a ciki. Haka za mu yi ta yi, wanda ya fi ƙarfin wani ya fidda shi daga cikin ɗakin. Babu yadda za a yi taɓa sunna mu ƙyale shi. Kuma mutane su fahimci cewa sunnan ya taɓa a wannan karan ba shakhsiyan wani malami ba, za mu sa bidiyonsa. Duk da cewa mu ko ni ina da fahimtar cewa hatta in ya taɓa shakhsiyan malami ma ya kamata a fito a masa martani. Za ka samu wasu ko son zuciya ko ƙarancin fahimta sai ka ji suna cewa in an taɓa malaminsu ne suke fitowa suke yin magana. To alhamdulillahi, mu da mu da malamin namu wallahi ba ma ahli sunna kaɗai ba, hatta waɗanda ba ahli sunna ba idan an taɓa su akan hakki wallahi yakan fito yi magana. Ya yi magana an shiga hakkin 'yan ɗariƙu, ya yi magana an shiga hakkin 'yan shi'a, ya yi magana an shiga hakkin Ahlus sunna wal jama'a. Malamai ɗaiɗaiku na Ahlus sunna wal jama'a da 'yan dirama wasu fitsararru da zo su taɓa mutuncin su fito yi magana ba ɗaya ba ba biyu ba. Da haka mu ba wai sai namu ba ne kaɗai, a'a, ma dama kai Ahlus sunna wal jama'a ne, to lallai kuwa za a fito a baka wannan kariya. Kuma mu a gurinmu wannan ba laifi ba ne. Allahumma wanda yake ganin cewa wai in an taɓa malami ba daidai ba ne, don suna nan za ka ji suna fitowa a kwamin suna magana wasu lokuta. To muna so ya ba mu dalili, domin mu muna aiki da dalili ne. Dalili nan ko ya sa an fahimtar mu matuƙar ya inganta, wallahi in dai don Allah muke yi za mu ɗauka, kuma muna fata ya zamanto cewa don Allah muke yi, kuma mun maka alƙawari za mu ɗauka. Zan ɗan karanta wani abu wanda zai ƙarfafi magana ta na nuna cewa a karan farko ma da ya fito ta surutayyansa yake ta zagi da cin mutuncin babban malaminmu, wallahi al'azim ranmu ya ɓaci, ya kuma matuƙar ɓaci, kuma ya kai makura ta wajen ɓaci. Amma shi malamin ya danne mu ya ce san baya so, kada mu yadda mu yi, domin ya san cewa tabbas za mu yi reacting. Shi yasa ya sauri ya mana magana ya ce baya so. To ni ko yana da fahimtar cewa a koda a wancan ya halatta a fito a masa martani, domin cin mutunci da zagi kawai ya ta yi masa'a na mahaifinsa, sa'an nan kuma malami, ko da shi ya nuna cewa ba malaminsa ba ne, mu malami ne, kuma duniya ta tabbatar cewa wannan malamin malami ne, kuma duk inda aka je sunansa malami. An tambayi Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah ta'ala ya masa rahama, game da mutumin da yake zuwa yake cin mutuncin mutane har ma da malamai. Amsan da ya bayar ya ce akwai bayani, akwai ƙarin bayani a lokacin da za a ba da amsa na wannan tambaya. Sai ya bayani, sai ke cewa fallazi ya ta'arradu li'ulama'i sunnati wa yuhadhdhiru minhum innama yasiru munafiqan khabithal qalbi khabithal aqida. Yake cewa kaga wanda yake Fitowa ya ce zai yi karan tsaye, ya yi fito na fito ma malaman sunna, har ma yake zuwa ya nuna cewa sauran awam su ringa yin taka tsantsan da wannan malamin sunna. Ya ce to wallahi iyaka wannan yakan koma ya zama munafiki ne, kuma mai mummunar zuciya, mai mummunar aƙida. Da haka malam ya ce fa yajibul hadaru min, ya ce dole a yi taka tsantsan shi, wal akhdhu ala yadayhi, kuma dole a kame hannayensa daga wannan barna, wat tanbihu alaihi hatta yuqafa inda haddi, kuma a yi ta faɗakar da mutane game da hatsarinsa har ya zamanto cewa a taka mai birki, wa hatta yu'aqaba bima yastahiq, kai in ma ada a masa uquba, ya halatta a masa uquba da abin da ya cancanci a masa uquba a kai. Li'anna at-tahdhira min ahli al-ilmi, ya ce saboda ka ringa tare da kange mutane daga barin ma'abuta ilimi, wattanfiri minhum, kana kore mutane daga barin ma'abuta ilimi ahli sunna, hatta la yustafada minhum, ta yanda ba za a fa'idantu da su ba, wa hatta la yuta'allama minhum shar'ullah, hatta yanda ba za a koyi a san shari'ar Allah ba, inna ma yakunu min ahlin nifaqi wal kufri billah. Yake cewa wallahi wannan ɗabi'ar takan samo asali ne daga munafukai da kuma wanda suka kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wal inadi lil haqq, wal inadi lil haqq, da kuma tankangarewa da taurin kai daga barin kin gaskiya. Wa karahatihi lil, kaga wanda fa yake fitowa yake zagin malamai kenan. Malamin ma na Ahlus sunna. Malam Ibn Baz ya ce wannan alama ce na munafiki mai bakar zuciya, mai mummunan zuciya, mai mummunar aƙida. Abin da yake faɗi kenan. Ya ce to wannan ɓangaren farko kenan. Kuma ko ya ƙi Allah, jikan shehi ya san cewa Malam Idris Abdulaziz malamin sunna ne. To ya iya cewa da shi da ire-irensa sa iya cewa to ai shi ma malam yakan zo yi diren mikiya akan wasu malamai. To wasu malamai ne yake diren mikiya akan su? Malamai ɗayan biyu, imma malamin bid'a wanda bid'ansa ta fito fili, imma malamin sunnan da ake iya koyi da shi amma kuma ya zo da barna. Dukkansu biyun ya halatta ka fito ka ja kunnen mutane, ka nuna barnansu da hatsarin barna. Shi yasa Malam Ibn Baz sai yake cewa amma tahdhiru min ulama isu, ya ce amma ka fito kana jan kunnen mutane, kana gargaɗan mutane daga barin munanan mugayen malamai, wa ulama bid'a, da kuma malaman bid'a. Kaunuhu yuhadhdhiru min ulama su'i wal bid'a hatta la yaghtarra bihim at-talibu, ya zo ya fito yana jan kunnen mutane cewa ku yi hankali, ku yi taka tsantsan da wannan mugun malami dan bid'a, ta yanda ya zamanto cewa kada ɗalibin ilimi ya ruɗu da irin fahimtarsa ko fatawarsa ko karatunsa. Malam ya ce fa hadha mashkurun ala amali, ya ce wallahi wannan aikinsa abun godiya ne ma, wa ala jihadihi, da kuma irin ƙoƙarinsa, ba'da tabassuri wa ba'da tayaqqun, bayan yayi dogon nazari ya tabbatar da abun da wannan malami yake faɗi barna ne, kuma bayan ya zamanto cewa ya samu yaƙini da tabbacin cewa wannan abun bid'a ne. Ay yakuna ala bayyinatin fi ma yaqul, ana so shi wanda zai fito yayi diran mikiya akan malamin bid'a da malamin da ya zo da barna ya zamanto yana kan hujja. Wa ay yakuna al-muhadhdharu minhu ma'rufan bil bid'a, ya zamana wannan malami da ake asalin jan kunnen mutane daga barin saurarensa ya zamanto tabbas malami ne na bid'a, ma'rufan bil fasad, kuma ya sanu ta wajen yaɗa barna. To abin da malam yake faɗi kenan, ya ce wannan ma wajibi ne. Fa hadha lahu ra'ayuhu fi tahdhirihi, fa hadha lahu ra'ayuhu fi tahdhirihi minhu. Yace wannan yana da dalili idan ya fito Ya zo ya ce a nisanci wannan malami mai yaɗa barna da bid'a. Wa in kana sadiqan, idan kuma ya kasance ma abin da yake faɗi na cewa wannan malamin ku nisance shi maɓarnaci ne ya zama gaskiya yake faɗi. Wa idza kana sadiqan wa idza kana mutabassiran, ya zamanto yayi dogon tunani da hangen nesa akan abin da yake faɗi. Malam ya ce fa huwa ala ajrin azim, ya ce wallahi to zai ma samu lada mai girma fit tahdhiri min ahli bid'a, sakamakon asalin tsoratar da mutane da yake yi akan malaman bid'a, cewa a nisanci malaman bid'a, wa tarhibi min ar-rukuni ilaihim, da kuma cewa fa lallai akwai tsoro, akwai ban tsoro cikin karkata zuwa ga malaman bid'a, wal akhdhi anhum, da ma kuma ka dinga karɓa daga gare su. Ka je ka ce wai kai za ka je ka samo ilimi daga wajen malaman. Ya ce wallahi wannan wanda ya tsayu akan haka, ya ce wallahi zai samu lada. Don haka shi wannan yaro jikan shehi yana zagin malaman sunna ne, malamin sunna. In na ce malaman sunna bai kuskure ba, tunda ya fito ya zagi irin su Sheikh Kabiru Gombe, irin su Sheikh Balalau da sauran malamai. Daman shi asalin sanuwansa kenan. In na ce malamin sunna, target ɗinsa ne yanzu kwangilan da ya ɗauko shi ne ya zagi Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah. To wannan da shi aka san shi. To a irin wannan guri munafurci ne, duk da zaka ji in ya zo yana magana sai ya cewa wai munafiki munafiki. Abun yana ban mamaki. Wallahi al'azim in na yi rantsuwa, na yi rantsuwa ne akan abin da na sani. A ɗaliban ilimi, a ɗaliban ilimi, a ɗaliban ilimi wanda suke rayuwa a Bauchi, ban san wanda ya shahara da munafurci kamar wannan yaron jikan shehi ba. Wallahi ban san shi ba. Mu dai ɗalibai ne na Dr. Idris Abdulaziz, kuma muna da malamai a cikin garin nan da ma wajen garin nan. Amma ka samu mutumin da zai kira wannan malamin ya yi kuskus, ya yi magana akan Dr. Idris Abdulaziz, ya kira wancan ɗalibin ya yi kuskus ya zage da Dr. Idris Abdulaziz, wallahi babu kamar wannan yaron jikan shehi. Kuma mu kamar mu shaidu ne, mu shaidu ne da ba don Allah ya sa shi malamin mu Dr. Idris Abdulaziz Allah ya ba shi fahimta da kyakkyawan zuciya ba, da yanda ya ja layi da wannan yaron jikan shehin da mu ya ce ya je ya jima da jan layi da mu, saboda irin munafurcin da yaron nan yake zuwa yake kulla mana. Ai Allah ne tona asirinsa. Kai akwai ran da ya zo ya ce mu mun je muna zagin Dr. Idris Abdulaziz. Allah ya sa a wannan zaman akwai mutane da ba su gaza biyar ba, duk mutanen suka haɗu suka ƙaryata shi. To sai gashi yanzu da yake laifi shu'umi ne, sai gashi yanzu shi ne ya fito yake zagin. Sai Allah ya bayyana abin gaskiya a fili. To wannan yaro haka yake, ɗan ta'adda ne wanda in ya zo yana batun munafurci to shi ne fa munafikin, amma sai ringa cewa wasu ne munafukai, wanda shi bai isa ya ce yanzu ga, bai isa ya baka ba, ya fito ya ce ga hujja, ni yanzu na kawo ɗaya daga cikin dubu. Shi yanzu ya fito mana ya zo ya ce a cikin ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz ga wanda ya je ya kai gulmansa, ko ga wanda yake so ya raba shi da Dr. Idris Abdulaziz. Kullum da shi da doktan suke yi, dokta ya kira shi ya ce ka bar kaza, a lokacin da zai gaya masa ba za a samu kwana ɗaya ba sai ya je wannan abu. Yadda ka san tinkiya haka wannan yaron yake, yadda ka san tinkiya bashi da fahimta, la yakadu yafqahu qawlan, kwata-kwata baya fahimta. To wannan abin da yake yi kenan. Amma in ka ta ɓangaren Dr. Idris Abdulaziz, duk malamin da ga ya hujumi a kansa ka ɗauko me yasa ya hujumi, wallahi sai ka samu in ma malamin bid'a ne wanda ya shahara masa ya sanu ta ɓangaren bid'a, in ma kuma malamin sunnan da ya zo da wani abu wanda wannan abun zai kawo cikas ma sunna. Kuma duka Malam Ibn Baz ya tabbatar cewa wajibi ne a fito a yi musu martani, musamman ma in sun fito a bainar jama'a su kai wannan abu. Da haka mu muna da fahimta cewa ko da shakhsiyan malamin mu ya taba za mu iya masa martani. Mu muna da wannan fahimtar. Allahumma wanda yake da sabanin haka Yake da saɓanin wannan fatawa da take cikin Majmu'ul Fatawa ta Sheikh Abdulaziz bin Baz, sai ya kawo mana, mu za mu karɓa. Domin zaka ji suna ta wannan hargido da hayaniyan da hargowan, ai ba sa fitowa su yi martani sai in an taɓa malamin su. To in an taɓa malamin mu muna fitowa mai martani, saboda dalilin cewa lalle malamin sunna bai dace ba ka fito ka ce za ka cakale shi. Daga ka cakale shi kuwa, to ya kamata a fito a maka abu nan, saboda yanzu kana so ka taɓa addinin ne kai tsaye, kana so ka taɓa waɗanda suke kawo gudumawa ma addinin ne, dole ko a taka ma birki. To wannan yaro ya fito a wani bidiyo, ya zo ya wasu maganganu masu hatsari. Na ɗan yi magana kamar shekaran jiya da ya fito ya wata magana, hankali na bai kai kan maganganunsa ma ba na farko ba, sai daga baya da na zo na sake saurara. Kuma abin da ya sa na sake saurara abu ɗaya ne a ciki, ya nuna cewa waye ce ma kai Ahlus sunna ne, waye ce ma ka kira ma kanka Ahlus sunna. Yana nuna cewa ma ba daidai ba ne ka ce kai Ahlus sunna ne ko kana bin tafarkin sunna ne. Ina nufin cewa ba daidai ba ne. Shine sai na fito sai na masa martani, na kawo masa fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda yake tabbatar da cewa ba laifi ba ne, bal abin da ma ya cancanta kenan, saboda annabin shi ya ce alaikum bi sunnati. In ya ce alaikum kenan yana nufin ka yi tamassuki da shi kuma ka jingina kanka zuwa ga sunna. Kuma koda malamai magabata irin su Ibn Abi Dawud da ya kawo irin su tamassak bi hablillah, ya ce wala taku bid'iyyan, ashe kaga nisba ne zuwa ga bid'a. Kada ka zama dan bid'a, ka zama dan sunna kenan. To wannan abu ya sa na sake komawa da na yi masa martani akan haka. Buɗan bakinsa wai hezo, maimakon inda da gaske yake yi ya fito ne ya ce to ga inda bai halatta ka kira kanka Ahlus sunna ba, wai hezo kuma yake karatu wai menene ma'anan ahalu, menene ma'anan sunna. Kai ka duba wani hauka, ka duba wani hauka a wajen jikan shehi sabon ɗan ɗariƙa. Ka duba wani hauka a wajen jikan shehi sabon ɗan ɗariƙa. Kai da ake magana, kai fa ka fito ka ce waye ce ka ce kai Ahlus sunna ne. Aka fito aka ce maka ga wanda suka san ma sunnar, su ma sun tabbatar abin da suka fahimta kenan daga bakin fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Maimakon ka zo ka ce ba haka ba ne, wai ka fito kana cewa wato wai ai batun sunna menene ma tukunna, batun sunna me kaza. To yanzu kai Ahlus sunna ne, yanzu fa ke da ya yarda fa cewa da ka iya cewa kai Ahlus sunna. To wai yanzu inkarin sa kenan mu din ne yanzu ba Ahlus sunna ba. Shine da zai zo yi waɗannan maganganunsa na kafirci, maganganunsa na kafirci na zindiƙanci, shine yanzu Ahlus sunna wal jama'a. Haka da ya faɗi haka sai na koma na ce to ni daman yayi magana akan ta'arifin sunna ne wannan, ko kuma yayi magana ne akan cewa ba za ka ce kai Ahlus sunna ba ne. Sai na ji ashe hauka ne, ana yin gabar yana da ƙoƙarin yamma, kuma haka yake yi. Wal fihi la'allakum taghlibun. Idan ya ga an cakume shi an tare shi sai ya zame, sai ya fita ta wani ƙofa. Wannan karan ba za mu barka ka zame ba, jikan shehi sabon ɗan ɗariƙa, ba za mu barka ka zame ba. Ka fito ka gaya mana ina aka ce maka ba za ka ce kai Ahlus sunna ba ne. Ka fito ka gaya mana, kamar yadda mun bibbi ka bashi kai ta zame mun ƙyale ka. Ka zo ka ce babu abu, ka ce ba a taɓa kaza ba, mu zo mu nuna maka shaida an yi. Maimakon ka fito ka karɓa saboda girman kai da takabburanci irin naka, sai ka zo sai ka zame. To wannan karan baka isa ka zame ba, da mu bi bidiyon ka ne taƙi bayan taƙi muna maka martani a kansu. Ka buɗe ƙofar martani, ka buɗe ƙofar raddi, kuma wallahi ba za ka iya ba. Yawwa, ba za ka iya ba. Za mu duk abin da ka faɗa sai mun karanto maka dalili a kayi, mu nuna cewa maganganunka kafirci ne, kuma in baka tuba kana dab da ka zama arne kafiri. Wallahi in baka tuba kana da dab da ka zama arne kafiri. Amma maganganunka kan kafirci ne kai tsaye.
Jikan shehi, sabon ɗan ɗariƙa. Yanzu da mu so mu sa bidiyonka, mutane su saurari maganganunka, kuma bayan sun saurari maganganunka, mun biyo bayan maganganunka za mu buɗe ma namban waya saboda mu ji shin wai abin da muka fahimta nan haka ne ko kuma kuskure ne. In haka ne, alhamdulillah, mu maka adalci. In kuma kuskure, to lallai za mu gyara, domin mu ba mun zauna don mu ci mutuncinka ba ne, mun zauna ne saboda mu nuna maka cewa sunna ba sa'ar ka bace. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi ka, sunnar Annabi sallama ta fi ka. Kai in an kwatanta ka da sunna, kai ba komai ba ne. Kuma yanzu mun fahimci kai ba mabiyin sunna ba ne. To Allah ya sa fahimtar da muka maka muna kan daidai. Don haka yanzu za mu so mu sa bidiyonka a ji maganganunka da lafuzzan bakinka. Bidiyonka na kai minti 20 da wani abu, amma yanzu za mu ɗauke daga minti 1 ne zuwa minti 4 kacal. Sai mu zo da mu yi ta binka muna maka raddi. Duk bidiyon da kai sai mun bi ka daga alifin zuwa mun maka martani, saboda kai jahili ne. Yawwa, kai daƙiƙi ne, dole sai an sama jan bayro tukunna kafin ka fahimci ba lallai baka ci ba. Bismillah.
Halatta ba. Akwai su. Ga uwar maka Google a gaban goshi, a zauna ko a cakwara hula, ana zaune ana maganganu da maganganu irin na manyan. Kaji mutum yana magana yana isa a cikin magana sa umda, alhali kuma baƙin jahili ne, tuburan ɗin jahili. Da je a auna shi a ma'auni na ilimi, ba da amma in ka bar shi a jahili ma ka taimaka masa, cikakken maukaci ne kawai. Zaka ga wasu suna yawaita surutu, in ka bi su ka je ka duba labiri ɗin da suka tara na littafai, babu ita ɗin, ba littattafan. Kowanne da ka je ka same shi da wasu ƴan ƙanƙanin littattafan da ya siyo su a kasuwa akan wardrobe ɗin matarsa. Wasu figaggun littattafai da waɗannan ƙananun littattafan ne da ka ji mutum ya zo yana buɗan baki na cewa ta halatta, ko ka ji da cewa ba ta halatta ba. Ya bid'ar da wani, ya kafurtar da wani, ya shigar da wani cikin musuluncin, ya fudda shi cikin musuluncin, ya maida wani Ahlus sunna wanda yake so, ya maida wanda baya so kuma ya maida shi dan bid'a. In ta ɗauro maka ji mutum yana izza, har ma wani zai dinga kiran muƙabala. In ka zo kuma sai ka ce ina littafin da zaka kafa hujja da ita din, sai ya turo maka littafi guda ɗaya zuwa biyu zuwa kaza, sai ce malam wane ya ce, Ibnu Abdul Bar ya ce, Ibnu waye ya ce, Ibnu Abid Dunya ya ce, Ibnu waye ya ce. Iyakacin abin da zai iya kenan. To wannan ba shi ka ba da fata ko ka zo kana ɓaɓatu a cikin social media ba. Ina mai da ku zuwa ga maganan gaskiya. Waɗancan ƴan da wanda kuke ce musu ƴan bid'an sun fi ku karatu, domin su suna zama gaban malami a yaye su su karantu, a zaure su karantu kafin su ce da su yi da'awa. Yara yaran Ahlus sunna waɗanda suka yaye kansu suka da kansu almaji, wato masu karantarwa, su suka fi yawa. Yayin da sa'o'insu ko waɗanda suka fi su suna can har yanzu suna cikin zaure suna karatu, za je su ɗauki littafi tun daga ƙasa, ƙawa'idi, ahalari, ishmawi, Izziya, risala, Qurtubi, su askari, su gashi nan littafai fiqhu sun karanta, suna ta karanta ta. Daga nan kuma su kama su shiga cikin littafan lugha, tun daga Burda, Badamasi, ga sunan littafan ashariyat, ishiriniya, su daliya, su muqama, ga su can ana ta karantawa. To su kuma in ka ce musu su yi wa'azin, har abada ba za su yi wa'azin ba. Ba suna karatu ne, sun koyar da kansu, suna neman ilimi. Yayin da kuma da ka je ka samu wani wawa ya yi haya Islamic, ya zo ya ɗaura kyamara kuma yana cewa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ta tafka kwaɓa. Ka ji mutum baƙin ma yana janta, fassaran ma tana jansa, fassaran da baƙin duk bai samu ba. Amma nan da ka ji mutum ya ɗaura wata alkyabba, wani yana ta ɗinini, shi yanzu ya riga ya zama babban malami, zai yi gogayya.